Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na 5.
Ta harare shi sai ga ruwan hawaye. Da sauri ya girgiza mata kai, ya daidai da zubowar nasu. Please Sina, kina bani damuwa da ta wuce ganin ki cikin damuwa. Ki taimaka ki bar kukan nan. Hasina ta dube shi, ta saci kallon inda iyayenta suke, hankalinsu baya wajensu. Ina tausayawa kaina ne zumana. Na san zan yi kewarka da yawa. Please zumana, ka riƙe alƙawari. Ko da wasa kar ka bari wata ta samu gurbi a cikin zuciyarka. Ya share hawayensa da hankacif sannan ya miƙa Hasina. Idan wannan ce fargabaki, to ko ki bar yin Sina. Ni Kamal mijin mace ɗaya ne, insha Allah. Ba miki alƙawari ba, tunda komai ƙaddara ne daga Ubangiji. Amma a ra'ayina, ke kaɗai kin ishe ni rayuwa, Sina. Ya ƙara shi yana jan faɗuwar gaba da bai san dalili ba. Ta numfasa tana dariya farin ciki. A yau kan Kamal ɗinta ya faranta ranta. Kamal, mu je ko? Muryar barista ta katse su. Da na abokin nasa ya wuce, ya amsa yana duban Hasina. Duban ƙurilla, wanda ya sa ankul da matarsa murmusawa. Daga haka Kamal bai ƙara wata magana ba, ya bi bayan ankul suka yi gaba. Wannan ya sa Hasina ta koma cikin mota ta rushe da kuka. Tana tsananin son Kamal, ba ta son ya nisance ta, ballantana kuma wannan irin nisan da yake mata har sai ya yi shekara. Da kyar ta share hawayenta har suka dawo. Ba za su iya zaman jiran tashin jirgin su Kamal ba, domin sai wajen 12 za su tafi. Hakan ya sa suka wuce suka bashi. Sai hira suke yi, ita kuwa ta take danna suna hira da Kamal har suka isa gida. Tafiyar Kamal ta zama Hasina wani ciwo a zuciyarta. Ko da yaushe ta tuna Kamal baya Najeriya takan ji rashin daɗi. Gashi nan dai suna hira ta waya, amma ba sosai ba saboda karatu ya musu zafi su duka. Ita tana shirye-shiryen jarabawa ƙarshe ta sakandare, a yayin da shi kuma Kamal ke mataki na ƙarshe a karatunsa na injiniyarin. A ɓangaren Khadija, ita ma ta yi kewar Kamal, duk da cewa dai ba ganinsa take ba, amma iyakar saninta hali shine mutum. Yana da kyawawan halaye, yakan kira su jefi-jefi. Khadija kusan duk ta fi su jin daɗin kiransa. Kai, Kamal yana da ɗabi'u na ƙwarai tabbas. Ya sami kyawawan shaidu a wajen iyalan Malam Yusuf, ciki kuwa har da Gogo, wacce ita ma sau ɗaya ta taɓa ganin yaron, amma ya gama siya zuciyarta da kyawawan ɗabi'unsa. A gefe 'yan gulma da sanya idanu babu abin da suke sai zinɗansu da habaice-habaice, musamman ma ganin zuwan da Kamal ya yi musu alheri. A yanan fa suka so sana'a su ta gulma, wai asiri ne da ya janyo ɗan arziki har yake alaƙa da 'ya'yan bora. Zantuka dai kala-kala a ranar Gwaggo ta ji su kuma ta shanye. Bata ce musu ufan ba, sai ma ta saki labulanta ta yi ta jan carbi. Watanni kusan 3 kenan da tafiyar yaya Kamal, amma wallahi na kasa sabo da rashin sa Momi. Cewar Farida tana mai duban Momi fuska a raunane. Wallahi ni ma haka, ko ba kuma yaya Kamal yana sanya mu nishaɗi. A yi zaman hira, a yi ta wasa. Jifa yadda muke wasan table tennis da shi kamar mate ɗinmu. Momi ta yi murmushi mai bayyana haƙwara, ta bar danna laptop ɗin da take gami da gyara zaman gilashinta tana mai duban yaranta. Yau na lura dai kewar yayan naku ta fita kowace rana motsa muku ko? Basma ta yi dariya. Muna yawan hira safa Momi. Momi ta jinjina kai gami da ɗaukar wayarta a hannun kujera. Ƙarfe 1 ta wuce, ku yi sallah ku shirya zuwa walima Abida. Wato ƙanwar Ashir, abokin Kamal. Na sanarwa abbanku ya amince. Yau kam Juma'a ce, shine dalilin da yasa suka yi sa'a ya amince da zuwan su walimar. La Momi, ai ko ya Kamal ya ce gidan su Anti Khadija, kamar da yadda ya faɗa musu, ya ba su labarin zumuntarsa kaf har momin. Lahin gidan su yayi Ashir ne ko? Please Momi, mu biya mu ganta? Cewar Basma cike da doki. Farida ta ja tsaki. Ke dai kan ban san da zaki hankali ba wallahi. Idan kika je to ki ce kin zo daga ina. Haka kawai ba mu san mata ba, shikenan sai mu kwashi kafa mu je. Momi kam dariya kawai tai, bata ce musu komai ba. Sai dai ganin da tai za su so mahallin nasu na faɗan sako da sako ta dakatar da su. To ya ishe ni haka nan. Duk cikin ku babu wacce ta san gidansu. Sannan kun manta dokar da abanku ya kafa akan fitar ku ne? Duk sanda zan tambayar muku fita, yana yawan gargaɗi akan kada wajen zuwan ya wuce inda na tambayar muku. Zai saka ido. To ni kan babu ruwana. Sai ku tashi ku je ku yi sallah ku wuce. Ba na son jin wani abu kuma. Daga haka Momi ta miƙe bayan ta kashe laptop ɗinta ta yi ɗakinta. Farida ta dubi Basma. Wallahi na rasa wannan irin love ɗin da Momi take yi wa Daddy. San bai yi deserving ba. Ta ƙarashe cikin raɗa-raɗa. Basma ta taɓe baki. Ina fa? Wallahi da ni ce Momi ko? Tab.
Tun kafin yaran su kai haka da tuni na bar gidansa idan na fuskanci halayensa. Wai ma ta yaya furta momi yana son ta ne? Wallahi zan so na ji yadda aka yi. Suka tuntsire da dariya ƙasa-ƙasa. Bayan shigar su ɗaki, Farida ta buɗe ƙofar ban ɗakin su. Za ta shiga ta dubi Basma. Wallahi kin sa ni ma na ji kwaɗayin sanji. Amma ba komai, za mu lallaɓa momi sha labari. Suka ƙara dara kafin Farida ta shige ban ɗakin. Washe gari. Kairat! Kairat! Dolanta ta tsaya, kanta a ƙasa, ba ta son ɗagowa ta dube shi. Haba Kairat, dan Allah me yasa haka ne? Duk sanda nake son yi miki magana sai ki dinga gudu na? Me yasa? Kairat ta saci kallonsa. Allah shaida ne ba ta ƙin Malam Faiz. Sai dai kuma dolanta ta guje mishi. Dole ne ta guje wa duk wani saurayi a yanzu, idan har ba aure take son iyayenta su yi mata ba. Ba ta son dukkanin abin da zai kawo mata cikas a karatunta ko kuma ya raba ta da ‘yar uwarta rabin jikinta. Malam, ka yi haƙuri don Allah, iyayena sun hana ni kula kowa a hanya. Hakanan sun hore ni da koma gida da zarar an tashi daga makaranta. Ta gefta shi ta wuce da saurinta. Sai bayan ta sha kwana ne, ta laɓe tana dubansa. Tsaye yana tunani kafin ya juya ya tafi. Ta saki ajiyar zuciya sannan ta taɓe baki. Wai ma duka duka nawa nake ne da zan sa kaina a cikin wata soyayya? Ba na son aure, ba zan rabu da yayata ba ni kam. Tab, ina Zaliha? Ƙawarta ta makaranta, ta zo da labari, ga malamin aji ɗaya wai yana so na. Ta yi gaba tana dariya wannan rainin hankali. Ai kuwa tana koma gida ta labarta yayarta. Khadija ta yi dariya. To menene a ciki? Ba kya son shi ne? Haba sista, haba, ‘yar ƙarama da ni haka? Ni ba na son aure yanzu. Ba na son duk abin da zai nisanta ni da ke. Murmushi Khadija ta yi, da na idanunta suka ciko da ƙwalla. Allah sarki ƙanwata, wata rana kuwa dole mu rabu. Ba za ki ta zama haka nan biki aure ba. Kairat ta miƙe, ba ta son Khadija ta gane ta soma fidda ƙwalla. Ni dai ba zan yi aure yanzu ba, sai kin fara yi tukunna. SS1 fa nake yanzu. Daga haka ta fice. Ba zan yi aure yanzu ba sai kin yi. Magana Kairat ta doki zuciyar Khadija tabbas. Banda abin Kairat ma, waye zai aure ta? Ta ci gaba da share ƙwallata. Haka ita ma Kairat ɗin ban ɗaki ta shige ta ci kukanta. Sannan ta fito. Ita kan tana matuƙar son yayarta. Ko kaɗan ba ta fata rabuwarsu. Wane ne zai dinga kula da ita kamar ta? A zaune a falon mami, Basma ce da Farida, a gefe kuma Anwar da Fadil ne suke wasa da littafin coloring. Yayin da momi hankalinta ke ga kallon da doctors da ake yi a MBC 4. Momi ba ta da lokacin wata hira, matuƙar tana kallon ire-iren wannan shirye-shirye na ƙaruwa, musamman ma irin yau da hidimomin mijinta ba zai katse ta ba, tunda ya yi tafiya zuwa Abuja. Da zarar an gama mai mata magana, mun ci sa'a ma daɗi baya nan. Cewar Farida cikin muryar raɗa-raɗa, a daidai saitin kunnen Basma. Basma ta gyaɗa kai suka yi murmushi. Haka suka yi ta zaman jiran momi ta kammala kallon. Ai kuwa tana kammalawa suka yunƙuro da zummar tambaya. Farida ce ta soma magana. Momi! Momi ta rage sautin talabijin ta dubi yarta. Momi, dama muna son mu tambayi wani labari ne. Da sai ta dubanta sosai akan yaran nata. Na me fa? Farida ta dubi Basma kaɗan kafin suka dubi momi. Wallahi muna son mu je yadda kuka yi aure da daɗi ne. Ta yi shirin da bata shirya masa ba, sakamakon wani mugun kallo da momin ta watsa mata. Fuska a ɗaure tamau. Farida, yaushe muka saba ire-iren waɗannan wasannin da ku, da har raini zai shigo tsakaninmu haka? Suka yi shiru ba su ce komai ba. Momi ta yi jim kafin ta miƙe tsaye. Allah ya kyauta, shi ne kaɗai furucin da ta yi, daga haka ta yi ɗakinta. A tsorace Basma ta yi salati. Mun shiga uku, Momi ta yi fushi. Farida wadda ta ji ruwan gumi yana tsarfo mata, ta girgiza kai idanunta a waje. In ji wa, Momi ba ta yi fushi ba, na sani. Amma idan ta fito, mu nemi gafararta. Idan ta faɗa yaya Kamal za mu raina wayanmu. Zaune a gefen gado Safiya ce, wacce ta yi shiru tana zubar da ƙwalla. Ta zurfafa a cikin tunanin abin da ya janyo wa yaranta wannan tunanin, har suka iya tunkaranta da tambayar da ko a mafarki bata taɓa kawowa za su mata ba. Ko kuwa dai su ma suna kula da irin zaman haƙurin da take yi ne da mahaifinsu. Ba za ta iya manta yadda lamuran aurenta da Mejo Muhammad Kasim ya kasance ba.
Su biyu ne kaɗai a wajen mahaifinsa Alhaji Ado, wanda ya kasance aminin mahaifinsu Mejo Alhaji Kasim. Unguwa ɗaya suke a garin Kaduna, hakanan gidajensu ba su da nisa sosai. Don akan yayata Mabruka, iyayen ke son haɗa auren zumunci.
Sai dai Allah bai yi ba, sakamakon bijirewa da Mabaruka ta yi akan lalle tana da wanda take so, ba ta son yaya Muhammad da aure. Haka nan har mahaifinta ya fushi ya dage ba za ta kunyata shi ba. Ƙarshe Mabaruka da ɗaurin gindin mahaifiyarsu Maimuna ta je ta samu mahaifin Muhammad tana kuka, ta sanar da shi ba ta son ɗansa da aure. Alhaji Kasim ya ji abin wani gingiringim, don ko da wasa bai taɓa kawowa hakan zai faru ba. Ya dubi Mabaruka. Kika ce ba kya son mai babban suna? To ko babu wanda zai miki dole, Mabaruka. Muddin ina raye da numfashina ba za a miki dole ba. Ki tafi, zan yi magana da mahaifin naki. Ta dubi Alhaji Kasim. Na gode baffa, amma dan Allah kar ka nuna baba ni, kar ki damu, ai ke ma ya ce a wajena. Yadda na ɗauki Kasimu, haka nan ke ma na ɗauke ki. Ba zan aminta da a miki dole ba, ko kusa ba za a tauye ki ba. Ta yi godiya a kunyace ta miƙe ta bar fala. Alhaji Kasim abin ya yi matuƙar ɗaure masa kai. Ikon Allah, ashe har dama akwai mata masu gujewa zaɓin iyayensu? Kai, Mabaruka ta bashi mamaki matuƙa. To ya zai da mai babban suna, wanda duk da muskilanci irin nasa ya iya samun mahaifiyarsa ya faɗa mata yana ƙaunar Mabaruka? Nan fasawa ya, wannan ba zai zamo hujja a gare ni na tauye yarinya haƙƙinta ba. Muddin aka dage da batun auren nan, to fa za a haifi ɗa mara ido. Kafin ya nemi baban Safiya, sai da ya soma neman mai babban suna. Mai babban suna, ka yi haƙuri da batun auren nan, tunda da yarinyar ta nuna ba ta son ka. Ka ci gaba da addu'a har Allah ya fito ma da matar da ke ƙaunar ka ku yi aure. A yanzu lokaci bai ƙure maka ba, ka mai da hankalinka ga karatunka, tunda har gashi nan kana mataki na ƙarshe. Allah ya baka wacce za ta zame maka alheri a rayuwa. Idanuwansa suka kaɗa, ya ji gaba ɗaya ya tsani Mabaruka, tsana mai yawa. Lallai ta nuna ba ta da kunya, tunda ta iya furta iyayensa ba ta ƙaunarsa. Me yasa ko da wasa ba ta gaya mishi ba? Ko da yake shirin da take idan ya zo su gaisa, ta ƙi kula shi, wannan kaɗai ma ya tabbatar mishi da lallai ba ƙaunarsa take ba. A tarbiyyar da mahaifinsu ya ba su, ko da a ce yau suna son abu, ya ce baya so, to babu ta yadda za su ƙara marmaran abin nan. Balle kuma a sha'anin aure haka. A yanan take sanar da mahaifinsa cewar ya janye, ya haƙura. Mahaifinsa ya sanya mishi albarka sosai. A ranar ya juya ya koma cikin makaranta abinsa. Waye zai karambanin furta kalmar ƙiyayya a gare shi? Tab, ni fa dama wallahi tsoronsa nake, mutum ko da yaushe fuska a ɗaure? Cewar Mabaruka a lokacin da suke hira da ƙanwarta Safiya. Suka tuntsire da dariya. Ai gara da biki faɗa ba wallahi anti. Ki yi haƙuri, babu abin da ya kai auren biyayya kawo farin ciki. Sa'a da kika ci ma yana son ki. Hararta Mabaruka tai kafin ta ja tsaki. Ke kan ba kya fahimtar lamura. Kina ina sanda naje na samu baffa na gaya mishi bana so? Ai Safiya bata san lokacin da ta miƙe zaune ba tana salati. Kika ce me? Amma wallahi an ta biki kyauta ba. Inna lillahi. Ina kunyan mu ta Hausa Fulani kika kaita? To uwar iyayi kanwar liman. Ke biki san illa auren dole ba ne. Ni dai bazan cuci kaina ba wallahi. Bazan auri mai babban suna ba tunda ban jin sansa a raina. Ke me zai hana ke da ki aure shi? Da na Safiya ta soma fidda ƙwallon bakin ciki. Cikin rawar murya ta ce ai ba ni ya ce yana so ba wallahi. Ba kuma ni aka ce za a bawa ba. Da sai na nuna miki yadda ake biyayyar iyaye. Tsaki Mabarukan tai. Ƙaryar banza. Safiya ko ta kasa magana. Gaba ɗaya takaici ne ya mamaye ta. Ta kasa ci gaba da karatunta. Duk kuwa da cewa na jarabawa fita daga level 2 ne za su tafi 3. Ita kuma Mabruka ajinta na ƙarshe ne a fannin karatun business. A lokacin tare suke da Faruk ƙanin Muhammad. Shi ma matakin ƙarshe yake a karatunsa na fannin shari'a. Mabruka tana da saurayinta wanda ya kasance lecturer ne a jami'a su. Suna son juna sosai, duk da dai a makaranta suke hirarsu idan babu damar zuwa gida. Mahaifinsu ya jima da dakatar da lecturer nan. Sai dai Mabruka ta nuna lecturer kada ya damu, ba zai mata dole ba. Aurensu babu fashi. Abin nan ya ƙona ran mahaifinsa matuƙa. A sai da Maimuna ta ji ina ma bata sa Mabruka ta sanar da Baffa ba. Yayi ta faɗa kamar zai ari baki. Ƙarshe ya ce Mabruka ta bar masa gidansa. Magana ta ƙarfafa. Har sai da Baffa ya shiga ciki ya tsawatar masa sannan ya haƙura. Amma ya ce lalle sai ta bar gidansa. Babu kunya ta amincewa Baffa ta bi shi gidansa. Har dai ta yi aurenta a nan ta ci gaba da rayuwarta. Iyayen su Faruk suna da karamci ga sanin ya kamata. Wannan yasa daga Hajiya A'i har Alhaji Kasim babu wanda ya nuna Mabruka yatsa akan laifinta. Daidai da ƙannen su Faruk, Fauziya da Atika, babu wacce ta nuna mata komai ko da kuwa a fuska ne. A lokacin kuma baba ya fusata ya ce a ba mai babban suna Safiya da aure, Ai ba Mabruka ce kaɗai 'yarsa ba. Baffa ya ce a'a, ba za a yi haka ba, yayin da Baba ya ce ya gama magana. Da kansa Baffa ya sa aka kira Safiya don jin ta bakinta. Hankalinta ya tashi matuƙa jin za a haɗa ta da Yaya Muhammad, mutumin da ke bata tsoro, san baya sakar musu, bale a kai ga sabo. Ina laifin ma Yaya Faruk? Sai dai biyayya da take wa iyayenta ta fi gaban nan. Babu ja in ja ta yi shiru, wanda shirinta ya ba su tabbacin amincewarta. Ko da uban gaya ya ji wannan batu, ransa bai so ba, sai dai kasancewar ba su taɓa Musa iyayensu ba, ya sa nan take ya amince. Aka sanya ranar auren nan da watanni 5, maimakon sanda za a yi da Maburukan da aka saka wata ɗaya kacal. Yayin da Maburuka da ƙannan Muhammad za a yi aurensu nan da watanni 2. Baba ya ce dai babu hannunsa a auren Maburuka da lakcaranta. Ko sau ɗaya Muhammad bai taɓa takowa ya zo da zumar hira da Safiya ba. Abin yana damunta, sai dai kuma dama ta san da cewar duk wanda ya sai rariya, to fa ya san za ta zub da ruwa. Ai in dai da kanki kin ce kin ji kin gani, to nawa ido. Fata na Allah raba ki da cuta mara tashi bisa cutarwa da mai babban suna zai miki a nan gaba. Wannan kalaman marigayiya ne da ya faɗo ran Momi. Ta share hawayenta, hankalinta ya kai ga hoton mijinta wanda ya ɗauka tun na ƙuruciya da kayansa na sojoji. Kamar an tsaga kara an karya. Haka kamanninsa da Kamal yake. Kominsu ɗaya, inda ta gode wa Allah da Kamal bai biyo mahaifinsa ba a wasu halayensa na rashin kirki. Ba ta manta ta ci wuya kafin ta samu soyayyarsa, duk da cewar bai ƙi kula ta ba a farkon shigar ta gidansa gudun maganar iyayensu. Da kyar mai babban suna iya amincewa ta kammala karatunta bayan ya kafa mata babban sharaɗin cewar babu aiki. Ta ji ciwo, sai dai haka nan ta amince. A yau kuwa gashi nan sanadin haƙurinta da biyayya ta samu gurbi babba a wajensa. Har ma yakan saka mata fuska ta ga haƙwaransa. Dole kuwa ta jajirce wajen ci gaba da koya yaranta son mahaifinsu kamar yadda take son sa. Ba ta son ire-iren wannan tambayoyin su soma bullowa daga wajen su Farida, kamar yadda ta riga ta yi sakaci kamar ya girma da tsanan mahaifinsa. Ga da ya sha gaya mata bai son sa. Babu yadda ta iya, don koda ta tsawatar, yakan ce mata shi fa ba laifinsa ba ne, zuciyarsa ce ta riga ta girma da haka. Miƙewa ta jiki a sanye ta faɗa ban ɗaki don ɗauro a laula. Kwance yake a kan resting chair, idanuwansa a lamshe suna waya da Khadija. Jefi jefi yakan ƙyaƙyace da dariya wata tambaya ta shirme da Khadijan za ta yi mishi. Haka dai suka kammala suka yi sallama. Abokin karatunsa da suke a ɗaki guda, wato Hashim, wanda ya zuba mishi ido yana murmushi, ya ce, kai mutumin, anya ba shirin canza sheƙa kake yi ba daga kan Hasina zuwa Khadija? Kamala ya dariya bai ce ufan ba. Malam, tashi mu tafi. Hashim bai ja in ja ba ya miƙe kuwa. Ahab, dama na san da walakin goro a miya, tunda har gashi na an ƙi musawa. Cikin murmushi Kamal ya dube shi da ɗan madaidaitan idanunsa. Ba za ka ji mutuwar sarki a bakina ba, oke? Shi ma Hashim ɗin dariya ya ba tare da ya ƙara cewa uffan ba. Akwai wani abu ne a tsakaninki da wannan yaron Fa'iz? Kaira ta ji gabanta ya faɗi. Malam Fa'iz kuma, wai me yasa yake mata haka ne bayan ta dakatar da shi? Ina magana kin min shiru. Ki bani amsa mana. Ta girgiza kanta ba tare da ta ɗago kan ba, balle ta dubi babanta. A'a, babu wata magana a tsakaninmu. Baba ya ɗan yi jim kafin ya jinjina kansa. To a ɗazu ya zo har shagona ya same ni, yake sanar min yana ƙaunaki, sai dai kin iki bashi dama ku fahimci juna. Abin da nake son ji yanzu, kina son sa ne ko kuwa? Idanun kai da suka cika da ƙwalla, ta amsa da ni baba ba na son. Ta yi shiru a iyaka nan, don ba ta son ƙarasa saboda jin nauyin furucin. Baba ya dube ta. Ai shi kenan, sai dai ki sani, ko yau kika samu jan aure, to fa zan aure da ke ne bisa umarnin mahaifiyata. Karatu wanda kika yi Allah ya amfana, kina iya tafiya. Ta miƙe jiki a sanye ta koma ɗakinsu. Haka kawai ta jawo shi Malam Fa'iz na wannan shishigi da yake mata. Duk ga manyan mata ɗalibai nan masu son shi, bai kula su ba sai ita, wacce duka duka ko wata 3 bata yi ba da cika shekaru 20? Ita kuwa idan har sai ta samu miji za ta yi aure, to kuwa ba za ta taɓa sauraron kowa ba, in har hakan zai sa ta yi ta zama waje ɗaya da ‘yar uwarta. Ta dubi gefen da Khadija take, baccinta take, dan Khadija takan kai 12 rana tun bayan komawa su bacci bayan fitowar rana, takan jima bata tashi ba. Hawayenta suka zubo, gashi nan dai idan ma kyan fuska ne, babu abin da za ta nuna yayarta. Sai dai wannan kadara kaɗai ya sa Khadijan ta kasa samun dukkanin wani farin ciki a rayuwa. Kuka ta ji yana neman kubce mata da kyar ta mai da shi, gudun kada ta farkar da ita har ma ta ji.
Duniya aka ce juyin juyi. O, kowa da kalar rayuwarsa. Ita kuma Kairat nata ra'ayin kenan, ba za ta yi aure ba tunda ‘'yar uwarta ba ta yi ba. A'a, wannan raunannen dalili ne. To koya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.